Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Abich TV. Yau Juma'a insha Allahu za mu kawo wani sabon shiri. Ƙarƙashin shirinmu mai suna Ilimi Kogi Ne daga bakin malama. Kuma insha Allah yau za mu kawo muku ne shiri a kan coronavirus wanda Dr. Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya gabatar.
صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وبلغ رسوله الكريم الذي أرسلته إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا.
Wato wannan annoba ne take watsuwa duniya, kuma yadda take watsuwa shine ta hanyar in ya kama mutum kamar mura. To yadda mura take watsuwa tsakanin mutane, haka wannan annoban take watsuwa. Sai dai bambancin ta da mura, jikin ɗan adam sabuwar ƙwayar cuta ce wanda jikin ɗan adam bai santa ba. Saboda haka da ta kama mutum, in ba wani ikon Allah ba, sai ta kai shi kabari, domin zai samu pneumonia, ba ta jin magani, huhun shi ya koma kamar hanta, kun ga ba wurin iska. To daga wannan ƙwayar cutar virus ɗin nan an santa a cikin dabbobi, to amma ba a santa shiga ɗan adam ba. To amma yanzu ta fara shiga ɗan adam, kuma ta fara yaɗuwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Kun ga kenan wannan zai wajabta mu musulmi, addinin mu ya muna ƙa'ida, ya shimfiɗa muna yadda za mu fita daga cikin matsaloli iri-iri. Ya kamata in mutum yanzu ya kama mura, da mutum ya kama mura ya sani zai fara atishewa ko? Wannan atishewan nan da ba ku ganin ma atishewa, akwai wani addini da ya ce mutum ya atishewa ya gode Allah, alhamdulillah? Akwai addini da ya ce haka? Domin Allah ya san irin yanayin abun da yake in kai atishe wannan ba ƙoƙarin kana fitar da miyagun cuta ne daga jikinka kake fitarwa. Shi yasa ka gode Allah, a yi addu'a. To in mutum ya kama mura, domin wannan cuta da mura ba su da bambanci. Ita mura an saba an santa, to amma wannan ba a santa ba. Saboda haka in mutum ya kama mura yanzu ya zama wajibi kada ya shigo cikin jama'a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in an samu annoba kana cikin gari da yake annoban ya shiga, to kada ka fita daga garin nan ƙoƙarin gudu, ka tsaya da kake. Wanda kuma yake waje kada ya shigo cikin garin, na waje kada ya shigo, na ciki kuma in an bar na ciki ya fita zai ɗauke ta ya watsa ko? In an bar na waje ya shigo zai ɗauke shi kuma zai zo ya mai. So yadda ya nuna cewa contagious, addini yadda akwai contagious, wato ana ɗiba. Wannan ka'ida ita ce har yanzu, tun da dai annoba ce kuma tana watsuwa cikin al'umma, yanzu ta watsu duniya gaba ɗaya tana watsuwa. Yadda za mu yi shi ne in mutum ya kama mura kada ya ce sai ya haɗu da jama'a cikin masallaci, ya tsaya gidan shi. Muna da asali, mai asalin shine tafarnuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa to kada ya kusanci wannan masallacin namu, domin duk abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Domin wanda ci tafarnuwa yana da wari, wani bai son warin tafarnuwa, zai cutar da shi.
Warin tafarnuwa da zai cutar da ɗan adam ana iya haɗa shi da virus corona da zaka cutar da 'yan uwanka musulmai. Wato haza qiyas min babil aula, ya fi ma ƙarfi. Wala taqul lahumu uffin, to an hana kama ka dake su. To in har za a hana wanda ya ci tafarnuwa don ƙanshin warinta ya cutar da mutane, to ya wanda zai zo da cutar da zai kashe mutane? Ashe wanda ya kama mura ya lazimci gidan shi, gidan shi ma ya lazimci kada ya hulɗa da iyalin shi da 'ya'yan shi. Abinda zai yi shine kuma ya sa kamamat, shine me kuke kiran shi? Mask. A saka mask domin ka atishewa ciki zai tsaya kuma ba za ka cutar da wani ba. Sannan a wanke hannu da sabulu hadda an gaisa da mutane. Mai mura ma ya ba gaisa da mutane. Wani abu ne mai sauƙi ka ce jama'a da hankuli ina mura ne, ba wani abu, domin ana ɗauka. Domin ana ɗauka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ke ciki kai fita na waje kuma kai kada shi kuma ya ce ka gudu daga mai kuturta kamar yadda za ka gudu daga zaki. Don me? Don ana ɗauka. Saboda haka muna fatan Allah ya muna maganin wannan annoba kuma ya tsare wannan al'umma gaba ɗaya daga wannan cuta. A ɗauki wannan darasi, yana da mahimmanci. Sannan wani abu na biyu, wanzamai, kun ga gashin da ke cikin hancin nan, Allah ba ya yi shi ba ne abathan haka nan kawai. Gashin da ke cikin hanci yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. In ya fito waje, to iyakan da ya fito waje a katse shi domin kada kuma mutum ya ɗauki wata sura. Amma na cikin nan, yadda wanzamai ke sa aska su gawai sun wannan jahilci ne. Domin gashin nan abin da yake yi shi kullum gashi yana da charge, ko positive ko negative. Ita kuma ƙura ko positive ko negative. Da ka shaƙi ƙura da abubuwa, gashin nan shi ke filta ne, shi ke tare, ya tare ƙuran kar ta shiga cikinka. Kuma in ta taru sai ka ji atishewa, kai atishewa kuma ka fitar da ita. To yanzu kan yanke filta, kamar mota ce ba filta. In ka sa mai petrol da ƙasan nan da komai zai shige injin ko? To haka yake filta. Saboda kamar zaman mu su ba aske mutane, sai dai a yanke inda ya fito waje. Sam shi ciki kada mun ka ayi mutane kuma su yinka istinshaqi. Kun ga muna alwala kullum. Sannan kuma ku ga wani abu na hikima, kusan cewa wannan addini daga Allah yake. Farkon alwala me aka ce mutum yayi? Ka wanke hannayenka biyu, ka wanke su. Bayan ka wanke, ka kuskura bakinka. Bayan ka kuskura baki, sannan kai me? Istinshaqi, istinsar ko? Wannan kawai ya nuna abun daga Allah yake, domin ilimin yanzu yake bayyana cewa wannan gashin da kuke gani a hancin nan fa tattare yake da bacteria da kake ta shaƙa na iska yana tattacewa, tattare ke. Amma so biyar za ka sa ruwa ciki ka me? Ka face su. To da abun mutum ne da an samu kuskure a ce sai ka face sannan ka wanke baki, kaga duk wannan bacteria tunda ba a ganin ta za ta dawo ta koma ina? Za ta koma baki. Amma sai Allah ya sa ka wanke bakinka, ka kulle bakinka, sannan ka shaƙe. Duk hanyar da ya tsafta. Saboda.